Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan an gama yi wa amarya Hafsa wankan ƙarya kamar yadda al'adar zuri'ar tsoho take, tsoho ya ce babu wanda zai raka ta gidanta, don haka Gidaɗo ya kwashi matansa ya tafi da su gida. Hakan kuwa aka yi. Hafsa amarya ta zauna a gidan baya, yayin da ita kuma uwar gida Jamila ta hakimce a gidan gaba. Bayan sun zo gida, Jamila da kanta ta riƙe hannun amarya Hafsat ta kai ta har ɗakinta, sannan ta koma nata ɗakin domin ta ɗan watsa ruwa. Gidaɗo da ya shiga ɗakin amarya sai ya tarar da ita a gefen gado ta kwaɓe mayafinta ta ajiye shi a gefe. A zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah, Allah sarki Jamila ta. A ranar da aka kawo ta gidan nan da ƙyar na iya yaye mayafinta, amma ita wannan ko bari na roƙa ba ta yi ba, ta mayar jamin na ga fuskar tata a kyauta. A gaskiya Jami ta yi." To a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tsokanar ta ya shiga yi ya ce, "Amarsu, ke ko irin ɗan jan ajin nan irin taku ta amare babu?" Ta ce, "Me ka gani?" Takaici duk ya biya cika shi ganin ita bata ma san abin da ta yi ba. Kamar ba zai sake magana ba sai kuma ya ce, "Gani ne baki jira na roƙi a buɗe min fuskar ba kamar yadda dai na ga ana yi. Sai ganin fuskar take na yi free of charge. Yanzu fi sabilillahi idan da a ce da abokaina na shigo fa, ai da kin kunyata ni ba kaɗan ba, don zuwa za su yi su yi ta yaɗaɗa ni, wai matata ba ta da kunya kuma ba ta da class." A zuciya ta ce, "Su ce ɗin mana, ni ina ruwana, ba dai an kawo ni gidan masoyina ba, sannan kuma kai ɗin yau ne na so maganinka da har zan ji kunyarka." Mamaki ne ya kusan kashe shi yadda ta yaɓa masa magana. Lallai kam zai yi fama da ita, don ya lura sosai za ta yi rashin kunya, abinda Jamila ba ta taɓa yi masa kenan ba, tana mugun gudun ɓacin ransa. Kala bai ce mata ba, har zai fice daga ɗakin sai ga kiran Sagir na shigowa. Yana ɗagawa Sagir ya ce, "Kai ɗan iska, da fatan dai ka tsaya ka siya wa amarya kaza akan hanya, don na san ka akwai shegen mantuwa." Dafe goshi yayi ya ce, "Ikon Allah, wallahi Sagir na manta, gashi yanzu kuma 11 ta yi, amma bari na je, Allah ya sa suna nan." "Suna nan mana har ƙarfe 12. An dan Allah idan za ka siya, ka siya wa uwar gida don a zauna lafiya, ka san dai haka ake yi." Murmushi yayi ya ce, "Ai Jamila ba ta da matsala." Sagir ya ce, "Kai dai ka siya mata, ba na son gaddama. Ka gama jirani, gani nan zuwa da shi." Kan yi sake magana ya kashe wayar. Murmushi yayi ya ce, "Allah sarki Sagira, abokin ƙwarai. Gidaɗo, wato ni ce ma mai matsalar ko?" Haka ya ji Hafsat ta furta a kufule. Da mamaki ya waigo yana kallon ta ya ce, "Kin ji na faɗi hakan ne?" Sai ta saki ɗan siririn tsaki sannan ta ce, "Ai cewa kai waccan matar taka ba ta da matsala. Which means ba dan ina kusa ba, ka so ka ce masa ni ce mai matsalar ko? Lallai ina da aiki sosai a gabana." Abin da ya iya ayyanawa a ransa kenan. Bai bata amsa ba ya ce, "Ni dai ki je ki watsa ruwa kafin kazar amaran ku ta iso, don na san shi ma ɗin gab kike da tsare ni da tambayoyi a kansa, tunda na lura ke ɗin kunya bai ishe ki ba." Durawa ta yi daga kan gado ta ce, "Lallai ma Suleiman, ni ce ɗin bani da kunya?" Wani irin shewa ta yi gami da tafa hannayenta ta ce, "Lallai ko ni Hafsa zan gwada maka rashin kunya irin tawa a cikin gidan nan. Kai dai ka zuba ido ka sha kallo, kuma wani irin wanka zan yi bayan wacce aka yi min da sunan wani al'adar banza?" Har ya ɗaga hannu zai kifa mata mari, ko mai ya tuna kuma sai ya dakata tare da dunkule hannuwansa, zuciyarsa na azalzala. Tsantsar mamaki ne ya cika ta, ta kama ƙugu tana faɗin, "Me nake gani haka Sulaiman? Mari na kake shirin yi? Lallai da baka kuma ba, don wallahi kana mari na, to wallahi matarka za ta ji shi a jikinta ita ma." Idanuwansa sun yi jajir da su tamkar jangauta, ya ma kasa furta komai, da ƙyar ya ce, "Fine Hafsa, na gode." Ya juya ya bar ɗakin ransa a jagule. Amma keken falon ya hango Jamila zaune cikin nightgown ɗinta tana rusar kuka don tana jiyo hayaniyar Hafsa muryarta a saman mijinta. Jikinsa ne ya yi sanyi kalau sannan ya nufi inda take. Ya zauna kusa da ita tare da jawo ta ta faɗo jikinsa. Kuka take sosai mai tsuma zuciya wanda ya haɗe da kukan kishi.
Hura mata iska yayi a cikin kunne don ya san abin da ta fi so kenan idan har zai lallashe ta, kana yi mata raɗa a kunne da cewa, "Don Allah ki bar kukan nan naki, menene na kuka haka, ko da kishin ne? Na roƙe ki da Allah kar ki ɗaga hankalin gidaɗan ki, please. Ki yarda da ni, na auri Hafsa ne akan tursasawar iyaye, amma zuciyata tana tare da ke. Na ji na kuma amince, amma ai gashi gangar jikin kuma ka raba mana. Suleiman, hakika ina tsananin kishinka, amma ƙoƙari nake na danne zuciyata don bana son na kasance a cikin matayen da ke tafiyar da rayuwarsa akan kishin jahilci. Bana son ganin ka cikin tashin hankali mijina, balle a ce ni ce sanadin shigar ka cikinta. Tun ba a kwan ba, Hafsa ta riga da ta nuna kalar da ta shigo mana da shi, amma kar ka damu sahibul kalbi, zan ci maganin haƙurin zama da ita, sai dai kuma ta kiyaye kar haƙurin nawa ya ƙare wata rana. Sahibi na, please, na roƙe ka, kar ka dinga biya wa fitinar ta kaji." Wani irin kallon shauƙin so ne yake binta da shi, yana jin wani irin zazzafar soyayyar tana shigarsa da kyau. A hankali ya zame hular kanta, ya cusa kansa a ciki yana shakar kamshinsa. Da sauri ta kai hannu ta riƙe kan nasa ta ce, "Don Allah ka bari sahibul kalbi, ba daidai ba ne. Please kar mu shiga haƙƙin amarya, ka tashi ka je gare ta, tana jiranka. Yau daranta ne, don Allah kar ka ɓata mata shi." Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da wani sabon kuka. Da sauri ya ɗago fuskar ta ya haɗe da nashi. Goshinsu ya manne da na juna, sannan ya ce, "My heart, a hakan kike son in tafi ga wata, sannan ke in barki cikin damuwa? Bayan ke ce macen da na fi so fiye da komai, wallahi ba zan iya ba. Gashi tun ba a kwanan ba ta soma gwada min halayenta, wanda na tabbatar da nan gaba ba zan iya ci gaba da zama da ita ba idan har bata sauya ba. Wallahi my Jamila, I really love you. Believe me, ke ɗin ta daban ce." Ya rungume ta sosai a jikinsa yana mai jin tausayin kansa na ratsa ɓargon zuciyarsa. Ita ko kuka take rerawa a hankali. Hafsa dai daga baya an canja ra'ayi, an shiga ban ɗaki aka tsalo wanka, sannan ta sanya doguwar rigar baccinta wanda ko gwiwa bai kai ba. Ga ta kuma shara-shara don tsaf ake hango komai na jikinta. Wai ita nan don ta ja ra'ayin mijinta ta yi hakan. Ta faffeshe jikinta da turare har kala huɗu tare da jefa minti a baki, sannan ta zauna a bakin gadon gami da harɗe kafafu tana jiran shigowar oga. Lokaci zuwa lokaci take tsotsar alawar, can dai ta ga zaman ba zai amfane ta da komai ba, don shirin nasa yayi yawa. Ta ja tsaki tare da miƙewa ta yi ƙofa tana faɗin, "Wai kazar an koma yin ta ne a London da yake neman daɗewa a waje, kusan 12 ake nema fa." Ta furta hakan tana duba agogon bango kafin ta murɗa handle ɗin ƙofa ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Ai zai dawo ne ya same ni." Idan ba idanuwanta ƙarya suke mata ba, to kuwa tabbas gidaɗanta ne take gani yana romancing Jamila kishiyarta, don har nema yake ya fita cikin hayyacinsa. Ita kuma Jamilar nema take ta ƙwace kanta, amma ya ƙi bata wannan damar. Sai daɗa ƙanƙame ta yake yi da kyau yana wani limshe idanu. Har ta matso kusa da su bai ma sani ba, sai kallon tsantsar mamaki da al'ajabi take bin su da shi baki sake. Babu abin da kake ji sai karar French kisses ɗin da gidaɗan ke aika wa Jamila, wacce daga baya ta shiga karɓa saboda ba za ta iya kin karɓa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suleiman, ina can ɗaki ina jiran ka ka kawo min kazar, ashe wayo kai min ka zo kana cin taka kazar hankali kwance. Tuna rantse da girman Allah ba zan taɓa yafe muku cin amanar da kuka yi min ba. Ta rushe da kukan haushi, su kuwa a firgice suka saki juna tare da ɗagowa suna dubanta. Gara ma ita Jamilan ta yi tunanin hakan, shi yasa take ta tarjewa, amma shi sahibin nata bai yi tunanin komai ba. Cike da kunya ya shafa kansa ya ce, "Hafsa, I'm so sorry, na yi kuskure." Kallon rainin wayo ta walla masa ta ce, "Kamar na ji ka ambaci kuskure ko? To ka sani wannan ba kuskure ba ne illa son zuciya. A yau da ya kamata a ce ina cikin tsantsar farin ciki, amma gashi kun ɓata min rayuwata gaba ɗaya, wanda ya kamata a ce na bar da daɗin tarihi a kansa. Amma ga dukkan alamu sun nuna cewar tarihin nawa daren farkon zai rufe ne da kayan takaici, wanda a duk sanda na tuna shi zai jefa ni cikin kunci ne. Allah ya isa tsakanina da ku, kuma sai Allah ya bi min haƙƙina wallahi. Wayyo Allah na, ina kishiya bata iba wallahi." Ta sake rushewa da kuka tare da karwa gwiwoyinta zuwa ƙasa. Jikin Jamila ne ya ɗauki rawa sosai, sai hawaye shar saboda sai ta ji ba daɗi. Da rawar murya ta ce, "Hafsa, don girman Allah ki yafe min, wallahi ba zan kuma cin amanar ki ba." A daidai lokacin wayar Gidaɗo ta ɗauki ƙara, yana dubawa ya ga Sagir ne. Bayan ya ɗauka ya ce masa, "Kai malam, ya sauri ka same ni a waje, dare yayi." Da to kawai ya amsa masa, sannan ya miƙe ya ce da Jamila, "Ke wuce ɓangaren ki, kuma kar ki sake na dawo na same ki a nan wurin." Ta.
Amsa masa da to. Ya dubi Hafsa ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Ke ma haka." Tsaki ta ja cike da tsiwa ta ce, "An ƙi a tafin, maci amana kawai." Murmushi kawai yayi sannan ya sa kai ya fice, don ya san babu yadda za a yi Hafsa ta taka matsayin Jamila a zuciyarsa. Rashin kunyar ta kaɗai ma ya riga da ya sa ta faɗi. Bayan fitar shi ne Jamila ta koma Jamilar ta, fuska a yamutsa ta ce, "Ke bari ki ji, idan kina cin ƙasa to ki kiyayi ta shuri, dan na ga kamar da rawar kai kika shigo gidan nan. Ni idan kika taka ni ba zan wani damu ba, amma kar ki bari ki ce za ki ɗauki wannan banzar ɗabi'ar cin mutuncin mijina a gaban idona ko a gaban wani, don a sannan ne za ki san ainihin kalata, saboda ni hawainiya ce mai canjawa a duk lokacin da na taso. DCP Suleiman Alasan Gidado ba abin rainawar ki ba ne da har zaki tsaya kina tanka masa, kina masa magana muryarki a saman nasa. Don haka hattara amarya, idan ba haka ba uwar gida za ta gyara miki zama wallahi." Cike da tsantsar mamaki Hafsa ta miƙe tsaye tana faɗin, "Lallai na yadda kishiya da ababen mamaki take, wato kukan da kike ta sharbawa da kuma tsantsar tsoron da kika bayyana mana duk munafurci ne ashe? Zuwa ɗauko ne da kika yi ma na san tabbas akwai wani abin da kika kulla, amma sai Allah bai sa kin ci nasara ba. Kai kishiya akwai munafurci wallahi." Amma kafin ta karasa Jamila ta yi sauran taron numfashinta tana faɗin, "Malama, abin da kika gani ba munafurci ba ne illa kishin ilimi irin tawayayin mata, ba irin naki ba na 'yan ƙauye masu nuna kishin jahilci. A da kin so ne na dinga biye miki ko? Don mu hana masa kwanciyar hankali a gida sannan ya koma ya tsane ni ko? To wallahi kin yi ƙarya kuma kin yi kaɗan. Ki sani ke baki isa ki ja da mace kamata ba, matar ɗan sanda." Wani yawo mai ɗaci Hafsa ta haɗiye sannan ta ce, "Da ke ni ɗin ba matar ɗan sandan ba ce, matar direban gidanku ce ko? Idan kuna ma da direban kenan, waye sani ko daga cikin tsiya aka tsamo ki zuwa cikin daula." A kaikaice Jamila ke kallonta don sosai kalamanta na ƙarshe suka soya mata rai. Murmushi ta sakar mata mai ciwo ta ce, "Wannan kuma ina ganin ba damuwarki ba ce, amma abin da kawai nake so ki sani shine ke ɗin ba ɗaya kike da ni ba. Auren matar ɗan sanda ba abin wasa ba ne domin ta riga da ta riƙe da horuwa. Sumbatar da kika kama mu muna yi kuwa na tabbatar sai da kika girgiza kuma kika yi mamaki saboda baki taɓa ganin irinsa ba. Kaɗan kenan kika gani, kuma idan kika yi sakaci zan ɗauke hankalin mijin ya dawo kaina ne, ke kuma ki rasa gane kansa gaba ɗaya. Don haka ki bi ni a sannikin yarinya." A can waje kuwa Gida da ne ya amshi ledojin kazar da Sagir ya kawo masa har da kwalayen lemuka a haɗe, ya yi masa godiya sosai. Sagir sai tsokararsa yake yi ya ce, "Malam, kai dai ka bi yarinyar mutane a sannu ban da rawar kafa, ka san dai watakila farin shiga ce." Tsaki Gida ɗaya ja ya ce, "Daɗi na da kai ɗan iska ne wallahi. Rawar kafar me zan yi bayan da ni da kai duk mun san cewar ba yau ne zan so ma ziyartar wannan duniya ba. Amma dai ba iri ɗaya ba ne," ya furta yana kyakyata dariya. Gidado ya basar da zancen ya ce, "Gara ma ni ina da matan har guda biyu, kai ko ɗayan ma ta gagare ka ajiyewa gwauro kawai." Murmushi mai ciwo Sagir ya saki sannan ya ce, "Ai ni tun da kuka hana min auren Sarayya to ni da aure kuma sai wani ikon Allah." Yana gaba faɗar hakan ya ja mota ya gaba abinsa, yayin da shi kuma Gidado ya bi bayan motar da kallo cike da tausayinsa. Hakika Sagir sun so juna da Sarayya, amma Allah bai yi cewa ita ce matarsa ba, saboda tsoho ne ya hana. Tunda ɗan aminin mahaifinsu wato Awal ya nuna yana son Sarayya, kuma da ke mahaifin nasa na da kyakkyawar alaka da tsoho, shi yasa kai tsaye tsohon ya rufe ido ya ba wa Awal ɗin ya hana Sagiru. Jan jiki yayi ya koma ciki tare da umartar security da ya rufe gidan. A can ɓangaren amarya da uwar gida kuwa, Hafsa ce ke faɗin, "Ina so ki sani kafin na rufe tarihin daren farko na ya zama dole na bar miki abin mamaki wanda ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyarki ba." Jamila ta ce, "Allah ko? To shikenan, zan jira daga ciki dan ba zan so mijina ya zo ya ganna a nan ransa ya ɓaci ba, ya ce ban ji maganarsa ba. Kin san ni matar aljanna ce." Ta yi da maganar tata tare da kashe mata ido ɗaya. Hafsa na shirin magana saka ji na ƙoƙarin buɗe ƙofa. Taku ɗaya biyu Jamila ta yi, ta sada kanta da ɓangarenta da yake tana kusa ne da bakin ƙofar, saɓanin na Hafsa da ke can nesa da inda take. Sai da Jamila ta aika mata da gwalo sannan ta rufe ƙofar, wanda a daidai lokacin ne shi kuma ya sako kai ya shigo. Kallonsa ne ya sauka akan Hafsa, raya mata karɓa ce ya ce, "Hafsa, da gani za mu samu matsala da ke wallahi. Wato ke ɗin ba za ki bi umarni na ba ko sai abin da ranki ya so shine za ki yi daidai? Ga 'yar uwarki nan ta bi magana ta ta wuce ɓangarenta, amma da yake ke ɗin fitinanniya ce mara kunya mai neman rigima, shi yasa kika nuna cewa ke kin isa." A zuciya ta ce, "Ita da kake yabanta ai yanzu ita ma ta shige a guje da ta jiyo motsinka." Ya ce, "Tunda har ban same ta anan ɗin ba dai shikenan."
Kuma ni tsoron da ta ji ta kuma gudun ya burge ni saboda ta guje wa ɓacin raina ne, amma da yake ke ɗin baki damu ba, shi yasa kika yi tsayuwarki babu alamun tsoro. Kin ga ni karɓi kazar da kike ta yi wa mutane hauka da balle a kanta. Ya faɗa yana miƙa mata kazar, fusgewa ta yi sannan ta juya zuwa ɓangarenta tana rusar kuka. Ya bi ta da kallon ina da aiki sosai a gabana. Ya latso wayar Jamila ya ce, "Ki fito ki karɓi taki kazar." Ko da ta fito bata bari sun haɗa idanu da shi ba, ta karɓa tare da godiya sannan ta koma cikin ɗaki. Kai tsaye ɓangaren Hafsa ya nufa, ya tarar da ita kwance a saman gado tana faman kuka. Ledar kazar kuma ta yi jifa da shi har ya kai can ƙarshen gado. Sai ya ji duk ta bashi tausayi, amma bai nuna mata hakan ba. Ya yi tuɓewarsa ya shige ban ɗaki don ya watso ruwa. Bayan ya gama ɗauro alwalarsa ya fito, abin da ya bashi mamaki shine ganin ta yayi tana yagar kazar tana korawa da lemu, da gani ta canza shawara. Kala bai ce mata ba har ta gama ta yi gyatsa. A nan ta miƙe a ƙasa ta bingire ta yi bacci. Ya so ya tada ita ta ɗauro alwala su gabatar da sallah, amma kuma sai ya ƙyale ta kawai. Can ya ɗauko ta ya kwantar da ita akan gado, ya lallaɓa mata bargo sannan ya koma saman doguwar kujera ya kwanta bayan ya kashe musu wuta. Wayarsa ya jawo ya shiga neman Jamila a waya amma bai same ta ba. Haka ya haƙura ya rungume hannayensa a saman ƙirji. Babu jimawa wani nan nauyin bacci ya yi awon gaba da shi shi ma. Ita ma Jamilar a nata ɓangaren sai ta ci kukanta kafin bacci ya yi awon gaba da ita. Tata kazar kuwa a firij ɗin da ke ɗakinta ta jefa domin ba ta da sha'awar cin kaza a lokacin. Asuba na yi shine ya soma tashi, ita kuwa gimbiyar tana nan kwance tana sharar baccinta hankali kwance. Ga wani irin munsharin da take ja wanda ko kaɗan baya so. Matsawa kusa da gadon yayi, ya sa hannu ya taɓo ta, ya ci sa'a ta buɗe ido. Ya ce da ita, "Ki tashi ki yi sallah, asuba ta yi." Tsaki ta ja ta juya masa baya ta ci gaba da baccinta. Kwafa yayi ya ce, "Kar ki sake in dawo in tarraba ki ɗaga ba." Yana gama faɗan haka ya kada kai ya fice daga ɗakin zuwa ɓangaren Jamila don ita ma ya tayar da ita, duk da cewa ya tabbata ta tashi don ba ta wasa da ibada. Abin ɗaki ya tarar da ita tana ɗaura alwala, shi ma sai ya shige don su yi tare, ko kallonsa ba ta yi ba har ta gama. Saɓanin shi da yake jifanta da murmushi, shi ne ya ja su sallar, kuma ya so ne su haɗu dukansu a babban falo har da Hafsa, sannan ya ja su sallar, amma ya san idan har Hafsan da ya sani ne, to ko bata tashi ba, kuma baya son ɓata musu lokaci, shi yasa kawai ya ja su sallar. Bayan sun idar ya jawo ta jikinsa, ganin bata da niyyar gaida shi ya ce, "Haba my heart, yau ko ɗan annurin fuskar taki ba zan samu ba ne, balle a kai ga batun gaisuwa?" Bata kai ga bashi amsa ba, sai ji suka yi wayarta ta ɗauki ƙara, shi ne ya tashi da kansa ya ɗauko mata, cike da mamaki yake faɗin, "Me ya faru kuma da maman su Kasim ke kiranki da wannan asubancin?" Wato yana nufin matar Baba Maniru. Wuf ta miƙe ita ma ɗauke da mamaki da tsoro akan fuskarta, cikin rawar murya ta ce, "Anya lafiya kuwa?" Ya ce mata, "Ɗauke dai miji." Ya miƙa mata wayar, ta sa hannu ta karɓa sannan ta fara faɗin, "Assalamu alaikum, momi, barka da asubanci." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.